Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Hukumomi a nan Amurka sun ƙara tsaurara matakan tsaro domin kare wuraren ibadar Yahudawa da masallatai yayin da aka gudanar da gangamin nuna goyon bayan Falastina a ranar Juma'a a sassan duniya. Suna masu kira ga jama'a da su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Dubin dubatar musulmi ne suka yi gangamin nuna goyon bayan Falastinawa bayan kammala sallar Juma'a a sassan yankin Gabas ta Tsakiya. 'Yan sanda a New York da Los Angeles, birane biyu da suka fi yawan jama'a a Amurka, sun ce za su tsaurara aikin sintirin da suke yi musamman a wuraren ibadan Yahudawa. Ko da ke jami'an tsaron sun ce babu wata alama da ta nuna cewa akwai barazanar kai hari a wuraren ibadar. Magajin garin birnin New York Eric Adams ya ba da umarnin ƙara tura jami'an tsaro a makarantu da wuraren ibada a matsayin kandagarki domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya. Matakan da hukumomin tsaron ke ɗauka a Amurka na zuwa ne yayin da hukumomin Isra'ila ke ci gaba da ba da umarni ga Falastina da ke zirin Gaza da su fice daga arewacin yankin bayan wani harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai a kudancin Isra'ila da ya halaka sama da Yahudawa 1,000. Lamarin kuma da ya sa Isra'ilan ta yi ta lugudan wuta a yankin na Gaza a matsayin martani, wanda shi ma ya halaka sama da Falastinawa 1,000. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar rikicin na Isra'ila da Falastinu ya yaɗu a wasu yankunan Gabas ta Tsakiya, muddin Isra'ila bata dakatar da hare-haren da take kaiwa yankin Gaza ba. Lugudan wutar da Isra'ilan ke kaiwa a yankin na Gaza martani ne bisa harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai mata a ƙarshen makon da ya gabata, wanda ya halaka ɗaruruwan Yahudawa. Hussein Amiru Abdullahiyan ya bayyana hakan ne yayin wata ziyara da ta kai shi birnin Bagadaza kafin ya dangana da Beirut, inda daga nan kuma ya nausa zuwa Damascus, babban birnin Siriya. An dai ta fargabar faɗan na Isra'ila da Falastinu ya fantsama zuwa kan iyakar Lebanon, inda mayaƙan Hezbollah ke zaman shirin karta kwana bayan harin da Hamas ta kai a kudancin yankin na Yahudawa. A ranar Alhamis, Isra'ila ta kai wasu hare-haren martani kan filin tashar jiragen saman Damascus da Aleppo da ke Siriya, bayan wasu hare-hare da aka kai yankin tuddan Golan Heights da Isra'ila ta mamaye. Shugaban Amurka Joe Biden a farkon makon nan ya yi gargaɗin kada wata ƙasa ta shiga faɗan a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya tura jirgin yaƙin ruwan Amurka zuwa yankin a matsayin nuna goyon baya ga Isra'ila.
Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation.
Biden kenan ke cewa duk wata ƙasa ko ƙungiya ko wani da ke tunanin amfani da wannan rikici wajen cimma wata manufa, ina da kalma ɗaya da zan faɗa muku: kada ku kuskura, kada ku kuskura.
I have one word: don't. Don't.
Sai dai ministan harkokin cikin gidan na Iran Amir Abdollahian ya kalubalanci kalaman na Biden, inda ya ce a daidai lokacin da Amurka take kira da kada kowa ya shiga faɗan, a gefe guda kuma ta bari Isra'ila tana ta kashe mata, yara da sauran fararen hula a yankin na Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun zaɓi Jim Jordan a matsayin sabon ɗan takararsu a zaɓen kakakin majalisar ta wakilai yayin wani zaɓen cikin gida da suka yi. Shi dai Jordan ɗan gani kashenin tsohon shugaban Amurka Donald Trump ne. Yanzu aikin da ke gaban Jordan, wanda ya fito daga jihar Ohio, shi ne ya ƙoƙarin haɗa kan 'yan Republican da ke da rinjaye a majalisar ta wakilai, amma kuma suke fama da rarrabuwar kawuna yayin da ake shirin tunkarar zaɓen wanda mai yiwa a yi a mako mai zuwa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na A Bari Ya Huce, wanda masu hikimar magana ke cewa
shi ke kawo da rabon wani.
Mazan Allah magani, annabin Allah na magani, talakawa ma na magani, kaga don tilar makula da su. Tun da jirgin birnin Yamani, shi jirgin birnin Ingila, to ja kaɗa da Italiya in yi ɗan kaya kajiya. Bakin wallai dangana motocin talakawa suna tsaye tun da kayan su ne ke saya yau idan talaka ba sai kaga kayan sai ya rufe a nan. Ka ga cikin Lagos kuma ga Batishin, ga Lainashin, ga Labintin Zabadin an kafa, haka ke calaran duk sun kafa, dubi babban kantikin suwai, dudan talakawa an kai mutukan talakawa sai du waɗannan dolarin rufe. Jirgin sama mai rigugin tsiyaka ga shi ma ba zai tashi ba to idan talaka ba ya shiga. Shin jirgin ƙasa kajiya dan talakawa an kai dama su ne ke shiga, sannan zai dawo da su, sannan su ne za ya kai, sannan zai dawo da su, mutuƙar talaka ba a shiga kaga jirgin ba zai tashi ba. Talakawa zan muku gargaɗi gwamnatin wani in ba na ku ba ai yana da wuya ta kula da ku. Wannan mota ce kata in ba hanya za ka yi. Don haka gwamnati ta tuna ta yi kwalta ma keke a ƙauye da cikin birni gari motocin talakawa don su hau. Mutukar in ba kan lafiya, je ka ka sha'o magani, Allah na ma magani, kaga gwamnati na ma magani. Talakawa shi in kun tuna.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin a wannan makon. Baba, da fatan an iso ƙarshen mako lafiya.
Lafiya kalau Murtala, ya wurin naku?
To alhamdulillah, gashi nan muna ƙoƙarin mu tarbi sanyi a kasan kuma bana ma an ce irin sanyin da aka yi bara na ji an ce wai ma'aunin na bana zai zarta haka nan, saboda haka ban san ko ka shirya ka nemo ƙirga da irin
abin. Ai dan kunnen sanyin da ya leƙo ma kai ma baka ga yadda nake shiga ba. Kamar ɗan Eskimo.
Allah sarki. Subhanallah. To baba, kai tsaye bari mu soma da wato sakonnin taya murna zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a daga nan fili A Bari Ya Huce kamar yadda aka saba. Na farko daga iyalin Mr. Edward Anthony Zita da kuma iyalin Fezin Henry Boromiyat. Bisa ga auren 'ya'yansu da za a yi, wato Victoria Fezin da kuma Dimfa Edward, wanda za a ɗaura shi yau in Allah ya so a yau Asabar ɗin nan a 14 ga watan Oktoba da ƙarfe 10 na safe a majami'ar wato cocin LCC Lazan Lantan ta Arewa da ke jihar Filato kenan, tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya ba da zuri'a ɗayi ba saliha. Amma baba, za a goge baki fa bayan ɗaura auren, don haka in kana kusa sai ka shirya.
Gaskiya fa sai mu wanke ciki mu sha maganin zawo ke don mu wanke ciki.
Na'am, yau wato haka kuma ga saƙon taya murna zuwa ga iyalan Mr. Daniel Ɗanladi da kuma Nde da Luka Manu saboda ɗaurin auren su kuma 'ya'yansu da za a yi, wato ASP Suleiman Daniel Ɗanladi da kuma Miss Joy S. Luka Shantar. Shi kuma za a yi shi ne a ranar 4 ga watan Nuwamba, wato sati mai zuwa kenan Allah ya kai mu. 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 da ƙarfe 9.
Ko kuma sati 2 kenan dai.
Ko kuma sati 2 a majami'ar ECWA da ke lamba 3 English Yalwa Makaranta, jihar Bauchi. Shi ma dai kamar yadda aka saba, shi ma Malam Baba za a goge waya a Harmony High School da ke Yalwa Tudu Bauchi. Don haka idan Abdulwahab na can sai ya isa don ya kwaso mu cikinsa wato abin da ya sauwa.
Ya wakilce mu.
Na haka ne. Na'am.
To Murtala, ga wannan kuma sako da ya fito daga mai sauraren mu, wato Isun Dila Faki, yake cewa assalamu alaikum VOA Hausa. Allah ya sake azarta ni da haihuwar 'ya'ya biyu tagwaye kenan, dukkaninsu maza, a ranar Litinin kenan, wato Litinin da ya wuce ɗinnan. An samu Hassan da Husaini. Ya ce da su da yayyinsu, wato Hassana da Husaina, da mahaifiyarsu, duk suna cikin ƙoshin lafiya. Wato Isu Dila Faki ne ya turo da wannan saƙon. To muna taya ka murna, Allah raya abin da aka samu kuma Allah ya ɗayyaba.
To amin sun amin. Wai ka san wani ba an ce masa an haifi tagwaye sai ya ce to kyauta da ƙari kenan daga Allah. Ka san Allah kaɗai ya wannan. No. To baba, kamar yadda muka sani, wato ana ƙaruwa kuma ana raguwa. Wannan saƙon ta'aziyya ne zuwa ga ɗan uwa, wato Uzairu Hassan Sanyin na. Malam Uzairu Hassan Sanyin na kenan, wanda Allah ya yi wa ɗansa rasuwa, Buhari Uzairu Hassan Sanyin na, kuma tun ya kai jana'izarsa a wannan makon da ya shige. Muna fatan Allah ya ji kan Buhari, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya bada haƙurin jure wannan rashi. Muna kuma ta'aziyya ga dukkan 'yan uwa na gidan Aliyu Alƙali Sanyin na da dukkan sauran 'yan uwa da abokan arziki akan wannan rashi da aka yi.
To bari mu mika ta'aziyya kuma ga wakilinmu, wato Alfonso Okoro Igwe kenan, na rasuwar mahaifiyarsa da ake kira Teresa Nkechere Okoro Igwe, wanda za a yi jana'izar ta a ranar Juma'a 27 ga wannan watan Oktoba, wato mako mai zuwa kenan, a garin Uturu. Kana za a gudanar mata da addu'o'i a ranar Lahadi 29 ga watan Oktoba a majami'ar Holy Cross Pro Cathedral Parish a nan Uturu a jihar Abia. To muna addu'a Allah ba da haƙurin wannan babban rashi da ya same mu duka. Alfonso Sokore Igwe kuma a madadin baki ɗayan ma'aikatan sashen Hausa muna mika maka da sauran 'yan uwa da abokan arziki ta'aziyya na wannan rashi da ya same mu.
Lallai gaskiya ba ƙaramin rashi bane, kasan a rashin mahaifiya. Allah ya bada haƙuri, Allah ya bada haƙuri.
Ai ƙarshe ne, ƙarshen rashi kenan.
Na'am, sosai kuwa.
To sai kuma ta'aziyya da zan mika zuwa ga Alhaji Idrisu Boss a Yalwa Kumasi na rasuwan ɗansa, wato Garba kenan, da aka fi sani da Garban Boss, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya Juma'a, kuma aka yi jana'izarsa a jiya ɗin. Kana za a yi addu'arsa a gobe Lahadi idan Allah kai mu a nan unguwar Yalwa. Muna miƙa ta'aziyya ga iyalin marigayin da 'yan uwansa da suka hada da Umma Habiba da Madam da Dada sarkin samarin Faila a Yalwa da Aisha Boss da sauran 'yan uwa baki ɗaya, da Alhaji Gurunshi, wato yayan shi marigayin kenan, da sauran al'ummar Yalwa baki ɗaya. Allah ji kan Garba ya gafarta masa kuma ya ji kan sauran magabata baki ɗaya.
To amin sun amin baba.
Je kai tsaye zuwa ga wato gaishe-gaishenmu na sada zumunci na filin abar ya huce, inda za mu soma da saƙon Abubakar Muhammad Umar Gidan Kanawa a Tiku Road a birnin Sokoto Shehu, wato a jihar Sokoto kenan, wanda ya ce, "Salam fili abar ya wuce, da Allah ku isar min da gaisuwa ta zuwa ga Grace Alheri Abdu da kuma Baba Yakubu Makeri." To kaga lambar ka ta fito, baba. Shugaban, na'am, da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto da kuma Alhaji Murtala Faruk Sai. Oh, to ni ma dai na samu na. Ya ce kai da dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na gidan rediyon Muryar Amurka, da fatan dukkuna lafiya da ku da iyalanku. Bayan haka, da Allah ga wata saƙon gaisuwa zuwa ga Aliyu Ibrahim irin mastan gangaren Haske Media Tudun Wada Sokoto, da Alhaji Siraju Ibrahim Auji jihar Kebbi Najeriya, da Abubakar Sahabi Tambuwal, da Bashir Musa Barade, da Malami Bello Gidan Liman, da Faruku Muhammad Shala, da Malami Garba Atakumba Ahmad Rufa'i Road Sokoto, da Jamilu Ibrahim Namiji Ahmad Rufa'i Road Sokoto, da Salmanu Alhassan Amaja bayan gidan yari Sokoto, da Usman Abubakar wato Honorable SA kenan dan fili Sokoto, da Abdullahi Isa Yaro Honorable, da Aminu Sama'ila Dutsen ma jihar Katsina, da Alhaji Rabi'u Rashidi Rijiyar Dorawa Sokoto, da Alhaji Bajini Galadanci Sokoto, wato Alhaji Aliyu Bajini Galadanci Sokoto, da Garba Tsoho Ƙofar Reni. Ya ce da fatan duk suna lafiya. Sako daga Abubakar Gidan Kanawa a Sokoto. Sai sakonmu na gaba kuma, bari mu isar da saƙon gaisuwar a filin abar ya huce zuwa ga Aminu Adamu Malam Madori da Comrade Hassan Hamza Sule Tankarkar, wato da Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, dukkan su a jihar Jigawa. Sai kuma wannan saƙon gaisuwa daga wato Dan Juma Bauchi, Malam Ahmadu Manaja da ke Bauchi, unguwan Karofin Madaki, ya ce da Allah ya isar masa zuwa ga Injiniya Adamu Yakubu Lame, shugaban sashen ayyuka na ƙaramar hukumar Bauchi, da mai girma Dan Juma Bauchi Alhaji Bashir Yakubu Lame da ke unguwan Dan Juma Goje a garin Bauchi, da Malam Haruna Abdullahi Yarima Sabon Garin Birshi da ke garin Birshi Gandu a ƙaramar hukumar Bauchi, da Jamilu Barista na asibitin Baramgada da ke garin Baram a ƙaramar hukumar Bauchi, da Fatima Inuwa malamin kasuwa, wato Fatima Mai Glass da ke unguwan Kobi a gidan Alhaji Inuwa malamin kasuwa, da sarkin garin Langas Alhaji Abdulrahman Yalwa wanda ke garin Langas da ke gundumar Birshi na ƙaramar hukumar mulki ta Bauchi. A ƙarshe da sarkin motar sarkin Bauchi Alhaji Baba Shehu Lame a unguwar Karofin Madaki a gidan sarkin yaƙin Bauchi.
To sai kuma gaisuwar fili a ya huce zuwa ga Dr. Sa'idu Sani Bajigo da Salim Muhammad Isa Bajoga da Dr. Usaini mai maganin ciwon hanta Zindiwa da kuma Aliko Auta Kafinta Yalwa, sai kuma Muhammad Lura Arke da Alhaji Bura Dada Potiskum da kuma Alhaji Adamu Sarkin Sangaru Bajoga da Alhaji Yahaya Muhammad Sangaru da Ɗan Adda Mai Mai Taranka da Shugaba Mati Taranka da Malam Malam mai zanen hula, sai kuma Yusuf Mai Leda Gololo da Alhaji Sale Haliru Sarkin Zindiwa, sai kuma Kawo IKD Potiskum da Hamisu Henry Potiskum da kuma daukacin ma'aikatan Sunshine FM Potiskum da Yawale Sani Takai da Alhaji Nasiru Mai Dabino Garkin Kano da Alhaji Umaru Bata Bajoga, sai kuma Alhaji Ali Bata Bajoga da Malami Kura da Ayuba Garin Sarkin Noma da Babawu Mai Taki Toro da ɗan sandan Najeriya Manga Diyadi Azare, sai kuma Ali Reza Zindiwa da Abdulkadir Mai Kifi Zindiwa da duk daukacin ma'aikatan sashen Hausa na VOA maza da mata. Sako daga Alhaji Haruna BBY Tarmasuwa da Alhaji Sule na Yashi Turakin Sangaru Bajoga. Sai kuma wannan sako na gaisuwa a bar ya huce da ke cewa dubun gaisuwa mai yawa zuwa ga masu gabatar da wannan shirin a bar ya huce daga Kabiru Janye Kware Sokoto a Najeriya, wanda ke son mika saƙon gaisuwarsa ga daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Gaisuwar mu ta gaba kuma ta fito ne daga Attahiru Hamisu garin Yarima, ƙaramar hukumar Gasol a jihar Taraban Najeriya. Da farko ya ce yana gaida Usman Muktar ɗan Nijar kasuwar Barci Kaduna da Guru Mai Rariya Garba Shede da Nasiru Uban Shahada Birnin Kebbi Da kuma Ubale Idiri kasuwar mutum biyu, da kuma Alhaji Abdu ɗan gangare Mayo Ndaga ƙaramar hukumar Gembu Taraba, da kuma Usman Muhammad Maiduguri, da Ishaka Mai Goro Wuriyo, da kuma Yusuf Mai Rakumi ɗan Kande Kaduna. A ƙarshe ce yana gaida Yusuf Muhammad ɗan Doma Khartoum ƙasar Sudan, da fatan sun tashi lafiya.
To bari
Ai ba laifi sago.
Eh, gaskiya. To bari mu wuce ɓangaren wato labaranmu na nishaɗi kamar yadda muka al'adanta. Yau zan ba da ɗan ƙaramin labari ne, ba mai tsawo sosai ba. Yawwa, ka san nan a wajajen gabacin jihar Sokoto akwai wasu rukuni na jama'a da ake kira Gobirawa ko?
Eh, gobe to za ka ɗauko magana.
In ka gansu za ka gansu wasu da su haka kamar sun yi faɗa da kuraye ne.
Eh, duk fuskar na a zane.
Ya ga musu fuska. Madalla. To su yawwa. To shine wai wasu daga cikin su haka guda uku sai aka tura su irin kasan irin dan ɗaukan nauyin da ƙaramar hukuma take yi a ɗan tura yara makaranta. Sai aka tura su karatu Zaria. To shine sun dawo sai suka zo hutu nan a sabon birnin Gobir. Ka san nan ne hedikwata Gobirawa.
Gobira, haka ne, Gobira duniya ba?
Eh, yawwa, eh, to sun je hutu, wai sun je nan hutu ana tsakiyar gari in ya maka tun daga makaranta kowannen su yayo wanka, an sawo jin, an yi zanzaro, an zo, wai su sun waye, sun fito daga ƙauye, ko baka gane
Haka ne, idan ka ga gobiri ba gobiri cikin jins.
Yawwa, to shi ne suka je. To wai to a ɗayan an kai shi Zaria, ɗayan kuma an kai shi a abin nan Kaduna.
Na'am.
To sai suka haɗu gida. To shine suka zo tsakiyar dandali haka suna so su nuna wa mutane cewa sun fayo boko, yanzu suna jin turanci. A to sai can sai ɗayan kawai sai buɗe baki sai ce mai, "A kai wane?" Ya ce a ya ce, "Long time no so." To shine to ya ji shi ko abokin nashi da suke tare, don su biyu ne na suka haɗu da mutum ɗaya. To nan inda mutum biyu, ɗaya ne ya fara wani, "A long time no so." Sai shi kuma ɗayan sai ce mai, "Kai kuma simple English you can't talk." Ka gane? To sai shi wancan da yake shi kaɗai ɗin sai kalle shi ya ce, "Kai," ya ce, "Wallahi all of you are wrong." Ka san za a rubuta kalmar wrong, ka san da W ake farawa.
Eh, haka ne.
To shine sai ya bata haƙƙin ta, wai "All of you are wrong." Wai su je gaya ma ƴan uwansu Gobirawa cewa wai su yi karatu. To ka zama gobiri ko ni nashi na wuce wuri ne kuma ga kai Allah ne ya sauwaƙe, Allah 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 ya sauwaƙe kayan Allah ne.
Wannan rigimar da fatan za ka iya yi wanda ka san ban son ce mafaɗata ne, amma suka same ka wannan.
Kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.